Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muka tsaya a cikin littafin nan mai suna Waye Silar Lalacewa Ta, wallafar Fatima Tijjani, wadda aka fi sani da Fati TJ. Mun tsaya ne bayan Dija ta kai niƙa ta dawo, a yayin da ta yanke jiki ta faɗa a ƙofar gidansu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu. Muna godiya sosai. Kasancewar gidansu cikin lungu ne ya sanya babu wanda ya kawo mata agaji. Shiru shirin dai ba Basira ta ji ne ya sanya ta miƙewa, ta saɓi mayafinta ta fita don ta bi bayan Dije. Ƙiris ya rage ta faɗo kan Dije ta kafa mata haƙora. Allah ya bata ikon saurin dafa bango. Dafa ƙirji Basirar ta yi ganin Dije yashe a ƙasa. Ke Dije, ta faɗi tana jijjiga ta. Dije ta faɗi tana daka mata duka. Ganin babu alamar numfashi ya sa ta saurin miƙewa ta shiga gida ta ɗibo ruwa ta watsa mata a fuska. Tsoro ya kama ta sosai ganin Dije kan bata san ana watsa mata ruwan ba. Muna ga Rasulu, muna ga ma'aiki, ta faɗi tana ƙara mannewa a jikin bango. Sosai take kuka kamar wacce aka ce wa Dijen ta mutu. Cikin wannan tunanin Allah ya kawo babanta. Da sauri ta ce, kaga ‘yarka yarinya daga aike ta zo ta yashi a ƙasa ta faɗi, tana share hawaye da haɓan zaninta. Subhanallahi, ya faɗi da sauri yana mai cinciɓar abarsa suka yi cikin gida. Tabarma Basira ta yi maza ta shimfiɗa, sannan malam ya shimfiɗa ta a kan shi. Duk bayan mintuna 2 yake shafe mata fuska da ruwa har Allah ya taimaka ta farfaɗo. Wani irin kuka mai tafe da raɗaɗi Dije ke yi. Duk wanda ya ji sautin kukanta ba tare da ya ji tausayinta ba, to tabbas imaninsa ragagge ne. Kuka sosai take yi tare da tunanin makomar rayuwarta. Shikenan yanzu ta fita sahun budurwa, yanzu ta zama ita ba budurwa ba, bazawara ba, sannan ba matar aure ba, take ta faɗi a ranta. Ya Allah na tuba, Allah ka kawo mana ƙarshen damuwarmu, ta faɗi cikin ban tausayi. Yau na ga abin da ya girme ni, ni jikar mutum huɗu, yanzu zafin ciwo ke sa ki sambatun ko kuwa, faɗin Basira. Babanta kam kallonta yake yana hango damuwa tsantsa a fuskarta. Jin za ta ci gaba da magana ya sa shi saurin rufe mata baki. Uwata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata ki ta faɗi, ba wai kin shiga uku ba. Shiru tai tana ta tunanin rayuwarta har barci ya kwashe ta. Can da yamma babanta ya tashe ta wai ta je Islamiyya, kila in ta je hankalinta ya fi kwanciya, ta fi samun natsuwa, don shi gani yake kamar takurawar mamanta ke mata ya ishe ta. Ba ta yi masa musu ba, ta tashi ta shirya ta tafi. Ko da Malam ya ganta, tuni abinsa ya miƙe, don haka ya umarce ta da ta je ta jira shi a ofis. Ba tare da faɗin komai ba ta tafi ta zauna tana hawaye mai zafi sosai. Minti 3 bata ƙara ba sai gashi ya shigo ya kulle ƙofar ya tuɓe riga. Da kallo ta bi shi, karo na farko da ta ji wani tsantsar tsanarsa ya ziyarci ya mamaye zuciyarta. Shi kansa a yau ya sha jinin jikinsa. Cike da takaici ta ce, Malam. Ya ce, na'am. Zumata cikin jin haushin sunan da ya kira ta ta ce, yanzu idan yaran ka ce ko ‘yarka ake wa hakan zaka ji daɗi? Kamar saukan arada haka ya ji ta bayyanar mai, amma da yake ba kunya ya kalle ta ya ce, idan har da saninsu aka yi musu ba fyaɗe ba ne kuma dole ba ne, ai ban ga abin damuwa ba tunda zamani ne ya zo da haka. Cike da tsana ta ce masa, in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai asirinka ya tonu, sai duniya ta maka tofin alatsi ne. Sai Fau ya kwaɗa mata mari ya ce, kin san wa kike jifa da kalaman nan? Dafe da kuncinta ta kurma masa ido, ta ƙura masa ido, hawaye masu zafi na sauko mata. Ya ce, tsohonki kike jifa da kalaman nan, tsohonki ne za a yi wa duk wani laƙabi da kike jifa na da shi, don shi ya ba da dama. Da bai nuna mani shi dangin kwaɗayi ba ne, da mita ni ma da ban miki wannan abu ba, ya faɗi yana janyo ta. Karo na farko da ta taɓa yin kokuwa da na miji a kan kare kanta, sosai ta ji gata. Ya haɗa ta da bango ya fi sau nawa, a ƙarshe ya tuɓe ta tas sannan ya shige ta shi a dole zama ta mugunta ya shiga da ƙarfi. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, wani irin ƙololin baƙin ciki yake ji jin yadda gabanta yake a buɗe ba kamar kullum ba. Haka ya yi ta mata mugunta da iya ƙarfinsa har sai da ya tabbatar ta jigata sannan ya bar ta. Sai da ya gama mai da kayansa sannan ya shaƙuro ta. Ke dan uwarki ni zaki yaudara? Shegiya dangin tsiya, yarinyar Da ko iyayenta ba su san zafinta ba. Ni za ki yaudara ki je ki baiwa wani ƙaton budurcinki bayan kin san yadda na sha burinsa? To bari ki ji, daga yau sai yau idan na ƙara ganin ƙafarki a makarantar nan wallahi sai na yi shari'a da ubanki, tunda ba kuɗi daman kuke biya ba. Karuwar banza, karuwar wofi. Macijin sari ka noƙe, shegiya, dangin makwaɗaita kawai. Kuma ki yi maza ki fito min daga ofis yanzun nan, na baki mintuna 3. Sannan ya wurga ta ƙasa tana ta numfashi sama-sama, hannunta riƙe da wuyanta da ya shaƙe. Yana fita ya haɗu da mai makarantar tsaye, ransa a matuƙar ɓace, fuskarsa bayyana da mamaki. Sosai ma jikin malam ya shiga kyarma. A hankali ta fito ta tafi tana faɗin, "Ya Allah ka saka min." Mai makarantar bai ga fuskarta ba, amma tabbas jikinsa ya matuƙar yin sanyi. Wani irin tausayinta ya rufe shi, ya sa ya ji ana cewa ana ganinsa da mata, ana kuma jin muryan mata cikin bai taɓa sanin da gaske ba ne sai yau. Cikin fushi ya kalle sa ya ce, "Ba ni keys ɗina." Zai fara magana kenan ya ce da tsawa, "Ba ni na ce." Haka ya ɗauko ya kawo masa ya ce, "Ka je ka tashi student, sannan ka ba su hutun sati 2, ka kuma koma gida ka saurari sammaci." Inda hawaye yana ƙarewa, tabbas yau da nata sun ƙare. Tunda take bata taɓa jin baƙin ciki kamar jiya da yau ba. A dake tana ta kuka, wannan rayuwa da me tai kama? Wani kango ta shiga ta zauna ta ci kuka har ta ƙoshi, sannan ta fito ta tafi da saurin jin ta tafi gida. Ko da ta je suka gaisa da babanta ya ce, "Uwata, wannan jan idon fa?" Ɗaura fuska ta yi ta ce, "Ƙura ce ta shigar min ido." Tana tafe ta shige ɗakinta ta yi kuka a yau kuma. Can cikin barci kalaman malam suka dawo mata, shegiya wacce iyayenta ba su san darajarta ba, dangin tsiya, dangin maita, wacce iyayenta ba su san zafinta ba, karuwar banza, karuwar wofi. Da sauri ta tashi tana toshe kunnuwanta, ganin kalaman sun ƙi dakatawa ta miƙe ta je ta shiga bayi ta kunna famfo a bokiti. Sai da ya cika sannan ta ɗauka ta kwarawa kanta tare da sakin ihu, sannan ta zube ƙasan bayin ba tare da la'akari da yadda bayin yake a ƙazance. Ta ce cikin babban murya ta ce, "Bariki, gani nan zuwa gare ki." Sosai a yau ta gwammaci zuwanta bariki akan zama cikin wannan tsinannen gidan mara amfani, gida wanda babu abin da ke cikinta sai baƙin ciki da takaici. Wani zuciyar ne ta kwaɓe ta da ahir ɗinki da hangowa kanki irin wannan wuri. Ko kashe ki za a yi gidan iyayenki gara ki zauna a kan ki nufi can. Haka dai ta miƙe ta shiga ɗaki, ganin zaman bayin ya gundure ta. Malam na islamiyyar su dai tana ji inna da baba suna magana wai an kai shi kotu yayi wa yara ciki, yanzu haka ma an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar. Bata ji sosai ba, duk da ta yi farin ciki hakan bai sa ta murmusawa ba, ta dai gode wa Allah a zuciyarta ɗaya amsa mata addu'anta cikin gaggawa. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya. Dije yanzu waɗanda suka lalata mata rayuwa duk sun guje ta, babu wanda ke ƙara kula ta, ko sun ganta a hanya sai ma dai su watsa mata harara kawai su yi gaba abinsu. Datti mai niƙa ranar ƙarshe da ta je shi ma sosai ya zage ta tare da faɗa mata ba ta da wani amfani wurinsa, don haka yana gargaɗinta kada ta ƙara zuwa wurinsa in dai ba wai da kuɗinta ta zo ba. Muktar kam dama har da mai gadin su ya ce masa kar ya sake ya ƙara barin matsiyatan su je su shigar musu gida. Yanzu rayuwarta yana tafiya yadda ya kamata, sai dai sakamakon hakan ta zama wata kangararra, sam ba ta jin maganar iyayenta ko kaɗan. Wani lokacin ma suna mata magana sai dai ta yi abin da suka ce amma ba za ta ansa ba. Su kam da yake ba su da kula, don haka ko a jikinsu suka yi ta tafiya a hakan, gida babu mai kwaɓar wani. Cikin barci ta ji muryar wata aminiyarta wacce suka rabu shekararsu 5 ta koma birni da zama. Da sauri ta tashi ta rungume ta tana dariya sosai. Kallanta aminiyar mai suna Aisha ta yi ta ce, "Baiwar Allah, ya na ganki haka? Kin ganki kuwa a rame?" Kuka Dije take sosai sannan ta bata labarin komi. Ko a jikinta sai cewa ma ta yi, "To sai me? Ai gara ma da suka miki hakan, kin ga ko barikin kika shiga baki da matsalan buɗewa tunda kin riga kin buɗe." Baki sake baki Dijan ta saki ke kallanta, "Ban gane abin da kike nufi ba." "Ina nufin ke ma ki fito ki waye ki shigo gari ki fantama. Wai baki lura da yanda nake ba ne?"
Ki kalle ni ki faɗa min ko kin ga abin raini a nan wurin. Ke wallahi in kin ga alhaza wanda ke bi na za ki sha mamaki. Ni ma da ban da wani abin bi kenan, bare kuma ke da komi ya ji enough. Kallon ta Dije ta yi ta ce, "Allah ya kiyaye ya kuma raba ni da wannan harkar." Cikin fushi Aisha ta tashi ta buɗe jaka ta ciro pen and book ta rubuta nambanta, ta ciro 10,000 ta haɗa ta ce mata, "Gashi, in kin canza shawarar let me know." Ko kallon inda Aishan take bata yi ba, hakan yasa Aishan ta ajiye mata ta fita. Kicibis suka yi da inna ta da ta dawo yanzu, ta washe baki ta washe haƙora ta rungume ta. "Ɗiyata, yaushe a garin?" Cikin murya 'yan duniya ta ce, "Sauka ta kenan inna, na zo yi wa Dije tayin sana'a ta ƙi yarda, shine zan wuce kawai." "Asha, ai kin ji magana, ita fa shegiyar yarinyar nan mugun hali ne da ita irin na dangin uba. Yarinya tana mana baƙin cikin kar mu ci arziki, to dan ubanta ba sai ta zauna ba mu ta haɗa kafaɗu?" Ta faɗi ranta a ɓace. 15,000 Aisha ta ƙirgo ta baiwa inna. Hannu na rawa ta amsa tana godiya da sanya wa sana'ar da bata san shi ba albarka. Aishan ta tafi ciki da mamakin halin inna bata canza ba har yanzu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Dije gaba ɗaya gidan ya fice a ranta. Gashi yanzu wata 3 kenan da rasa budurcinta, sam ta kasa gane yanayin jikinta, wani irin kasala da tashin zuciya kawai take ji tun jiya. Cikin hakan ne ta fara jin amai, da gudu ta fita ta fara kwarara amai. Inna ta fito ta tsaya ta ƙura mata idanu. Duk wanda ya san masu juna biyu ya kalli Dije ya san tana da shi, amma da yake mamanta mai juyayyen kai ne ta kasa ganewa. Bayan ta gama amanta ta miƙe ta kuskure bakinta. Da kallo mamanta ta bi ta sai da ta kusa shiga ɗaki maman ke cewa, "Wai me kika ci ne ya sa ki amai haka?" Da kallo ta bi maman sannan ta ce mata Aisha ce ta kawo mata tsarabar wani abu, shine fa tana ci sai tashin zuciya. Dariya mamar ke ta yi kamar wata sakara. "Ikon Allah, wato sai kika cinye abinki ke ɗaya. Allah da yake shi ba azzalumin bawansa ne ba, sai gashi ya sa yaki zama a cikinki ya fito. Allah to ya ƙara tunda mugun halin uba kika gado." Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwata-kwata yanzu bata gane kan jikinta ba. Ga wani ƙiba da sheƙi da take ta fama da ita dai ta san ba cin wani abu take ba, sabida da ta ci ma za ta amayar, amma hakan bai hana ta ƙiba ba. Tun abin na damunta har ya zo ya fara daina damunta, ta ce kila lokacin ƙiban ne ya zo. A kwana a tashi ba wuya wurin Allah, yau dai Dije da faɗuwar gaba sosai ta tashi. Bayan ta gama aikace-aikacen gida ta koma ta zauna, sai shan ruwan rijiyansu take yi. Ita dai ta san ba ta da san ba ma ta san shi sam. Zaune take idon ta rufe gam tana tunanin rayuwarta da makomarta nan gaba. Kamar an ce ta buɗe ta zabura da sauri ganin mutum girke a tsaye a gabanta. Da sauri ta dafa ƙirjinta tana sauke tagwayen numfashi. "Inna, lafiya?" ta faɗi muryarta na rawa. Ƙurama cikin idon mamarta ta yi sosai tana kallonta, can kuma ta janyo ta tafin hannunta ta duba ta kuma buɗe idanunta, sannan ta sake wani ihu tana sallallami. "Wayyo ni basira, me zan gani haka? Wayyo ni yau na haifi tsinanna. Dije, ciki a cikin gidana? Dan uwar ubanki. Yau sai kin fita kin bar gidan nan ko da na ubanki ne kuwa." Dije da ta daskare zaune jin an ambaci ciki ta wartsake da sauri jin wani uban bugun da inna ta kai mata ga cikinta. "Wayyo cikina, wayyo inna, dan Allah ki yi haƙuri ki ji, wayyo," take ta faɗa jin duka ta ko'ina da innar ke kai mata. Baƙar wuya sosai ta sha sannan innan ta miƙe. "Bari na ɗauko wuƙa na kashe ki, in ya so idan ya dawo ni ma sai ya daɓa mini ya kashe ni." Inna na shigewa kicin Dije ma ta shige ɗakinta, hijabi kawai ta saka, sannan ta kwaso kuɗi da lambar da Aisha ƙawarta ta bata. Bata ɗauki komai ba sai ɗakin da ta ƙurawa ido tana hawaye mai zafi a kunci. Jin ƙaran inna na fitowa ne yasa ta tai maza ta kwasa a guje kamar mahaukaciya. "Wallahi idan kika sake kika dawo min gida sai na ga bayan ki Khadija. Shegiya tsinanna, haihuwar asara. Ni da haihuwar irinki ba gwara na je a min ma a cire min mahaifar ba kowa ma ya huta. In Allah ya yarda ba za ki taɓa ganin da kyau ba a rayuwarki. Yadda kika sa ni kuka ke ma sai kin yi wanda ya fi shi," ta faɗi tana kunce haɓar zaninta tana share hawayen da suka zubo mata. "Duk wanda ya san ni to ya san yadda nake kula da ke a gidan nan, cinki da shanki duk ni ce a gidan nan tunda na Shashen ubanki ya kasa, amma duk da hakan sai da kika ja min abin kunya. Ai kam ko hakkina ba zai bar ki ba, ta faɗi tana mai kuka ta zauna a ɗan tsugunno. Tafiya take yi kamar mahaukaciya har ta zo wurin mai waya ta bashi lambar Aisha. Sai da aka yi kira uku ta ɗauka tana magana kamar ba za ta yi ba, sai da ta ji muryar DJ ta wartsake tana sauraron ta. Haƙuri sosai ta bata tare da faɗa mata motar Kaduna za ta hau, in ta zo sai ta samu waya ta kira ta, sai ta zo ta ɗauko ta ta amsa. Da to, sannan suka yi sallama. Babu ɓata lokaci ta tambayi mai waya kuɗinsa, ya ce ta bar shi ganin halin da take ciki. Godiya ta masa sannan ta tafi tasha tana yi tana kuka. Ko da ta je mutum uku ya rage motan ya cika. Bayan shiganta da mintuna 3 sai ga mata da miji sun shiga. Suna zuwa kuwa bayan an gama duk wani abin da za a yi motar ta tashi, sai a sannan ta sanya kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka mai ban tausayi. Kowa sai da ya waigo ya kalle ta, masu ba da haƙuri na yi, masu gulma na yi. Haka har motar ta yi nisa sannan ta ɗago ta zabga tagumi ta rasa tunanin abin da za ta yi. Shin cikin da aka ce tana da shi ne ko kuwa mahaifarta da za ta bari kwata-kwata? Sai a sannan mahaifinta ya faɗo mata a rai, duk da haushin sa da take ji hakan bai sa ta ji ƙaunarsa da kewarsa suna lulluɓe ta ba. A haka ta yi ta tunani har Allah ya kawo su garin Kaduna. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da Khadija Balarabe Inyas cikin shirin namu na saurare cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai cike da abubuwa ban mamaki, rikicewar al'amari, sannan kuma da halin ko oho da tarbiyyar da yara ke ba 'ya'yansu. Ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kasance. Shin da gaske Dije za ta yadda ta yi barikin ko kuma Allah zai tallafa mata ta shiga wani hali mai kyau? Fati TJ ita take kawo muku wannan daddaɗan littafin Autar Soya YouTube channel kuma suka ɗauki nauyin kawo muku shi kai tsaye. Muna godiya, ku bibi sabon littafin wanda za mu kawo muku mai taken Rikicin Aure Na, wallafar Halima Sadiya Muhammad wadda aka fi sani da Lima. Littafi ne wanda ya haɗa rikitaccen al'amari. Kada ku bari ya baku labari, sannan ku ci gaba da bin mu, za mu fara kawo muku bidiyoyin abubuwa daban-daban na ƙaruwa. Kada ku manta ku yi sharing, ku yi liking, sannan kuma ku yi commenting. Da zaran kun yi comment ba zai daɗe ba zan amsa muku. Ta nan ne zan riƙa jin abubuwan da kuke so da kuma in kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Ina godiya sosai.